Wannan tana tambaya ta ce, Allah gafarta malam, dangane da jinin al'ada ga matar da wato idda ga matar da take ganin jini shekara biyu. To shin za ta, in aka sake ta, za ta iya shan magani don jinin ya dawo wata-wata ta samu ta gama idda ta yi wani auren? Me halaccin hakan?
To, Ubangiji dai subhanahu wa ta'ala ce ya tarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Quru ɗin nan shine wannan al'ada da za ta yi. To shin in ta sha maganin jinin ya zo, shi na al'ada ne ko kuma maganin ne ya kawo shi? In maganin ne ya kawo shi ba na al'ada ba ne, to raka ba ta fita ba. Sai dai in an samu likitoci masu tsoron Allah, gynecologist, wanda suka bincika suka ce in an sha ɗin al'ada ce take zuwa, to wannan shine sai kuma a zauna a duba ya za a yi. Amma ba haka kurin nan ta sha jini ya zo kawai a ce al'ada ba ce. Dan shi ba jini ne na irin wannan abun ba, wata larura ta kashi haka Allah ya yanke wa 'ya'yan Hauwa mata haka za su yi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da Abul Haris al-Muhasibi yake magana, duk abin da za ka yi wa Allah, ko sallah ko azumi ko zakka ko haji ko istighfari ko karatun Qur'ani, sai Allah ya duba zuciyarka. Farko sai ya duba sarira. Sarirarka, zuciyar da take, abin da yake ɓoye naka alheri ne a cikinsa ko sharri. In ya ga alheri ne za a yi maka tik, in ya ga sharri ne mutum zai watsar da abu duk da kake kowane iri ne. In an yi sa'a sarira ta zama alheri, baya kullace da kuwa, baya buƙatar shari ga wani, baya buƙatar shari da wani. Bari in ba mu misali. Mutum ne ya je ce da wani yana son ya bashi ismul al'azam, sai ce masa to zan baka, amma je ka kusa da fada a garinsu da la'asar ka zauna sai rana ta faɗi, in an gama ka da ka gaya mun. Da ya je yana zaune sai ya ga la'asar ta yi, an fito da 'yan gadi, duk wanda aka gan shi da itace zai kai gida sai a ƙwace a kwakwaɗa masa bulala a kai gidan sarki. Gidan sarki ba za a sayi itace ba, ana duka ana wannan. Sai ga wani tsoho ya taho da kyar yana ɗauke da itacen, aka fizge itacen aka lafta masa dorina, aka kuma lafta masa, aka tankaɗa shi jeka. Shikenan da ya dawo ya faɗa masa, sai ce amma na ga wani abu da ya ban mamaki. Ce menene? Sai ce wani tsoho na gani ya yi wa itace, wannan tsohon bai kamata a bashi wa itacen ba saboda ya tsufa, amma aka yi lallaɓa kuma aka ƙwace itacen. Bayan an ƙwace ba ƙyale sai aka mamaka masa bulala a kore shi. Sai ce da kana da ismul al'azam, ya ce da ne wa wannan ɗan dokan addu'a. Sai ce to baka cancanta a baka ba, ni ma da kake nema a guri na wannan tsohon shi ya bani. Sarirarsa mai kyau ce, ba zai addu'a Allah ya lalata wani ba. Sarira, sai Allah ya duba sarirarka mecece. Sannan na biyu sai duba niyyarka, shi kake nufi ko kana da wani buri daban da kaɗan tsohona. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. In an ci wannan to sai duba iradarka, shin kana da himma akan abin da ya shafe shi ko kana kyashin ka wahal da jikinka saboda shi? In ya ga wannan ba zai karɓe ka ba. In tana kyashin ta zauna gwargwadon yadda Allah ya halicce ta ya kuma tsara mata, to ta samu matsala dangane da irada. Amma wannan malaman lahira ne suke magana, ba malaman fiƙihu ba. Su malaman fiƙihu da zahiri suke aiki kurin. Da zahiri suke aiki. Wannan sai ta je a bincika a gani, in wannan abin ya zo al'ada ce shi kenan, sai a bar su kuma da zahirinsu, sai shari'a sai ta bari. Don shi fiƙihu ilimin duniya ne. In mutum yana da tawilin da zai sai ya ta ya sha, amma a lahira kuma na shi da Allah, yanda za su yi da Ubangiji kuma shi ya jiyo. Ana haka. Na ba mu labarin wanda shi In shekara ta zo zai fidda zakka sai ya tara jama'a, kafin wata ya sai ya tara jama'a ya ba matarsa dukiyar gaba ɗaya, a kafa shaida a rubuta, ita kuma ta karɓa da shi, a ta juya dukiyar tana ƙaruwa. In ta kusan shekara ita kuma sai tara jama'a sai ta ba mijinta dukiyar kyauta. Har abada ba za su yi zakka ba, kuma wanda zai ce ba su yi daidai ba. Tun da ban da haka ana da mutum da ransa da lafiyarsa ya ɗauki dukiyarsa ya bar, ba mai hana shi. Kuma ya zo shi ma ya sake barwa. Kaga ilimin fiqihu ba mai kama su. Abu Hanifa ya ce haza min fiqihim, na cikin fiqihunsa na duniya ne, amma suka tafi lahira Allah ya san tahayuli suka yi, ba sa son su bi shi ne, sai kuma shi zai san da zai da su subhanahu wataala. Saboda haka ne ina ba ta sha ta je dai ta bincika din. Eh, ba zan hana ta ko ba zan ce ta yi ba. Amin amin. Sai dai mu fatan mu Allah kai sa guguwar zamani ta tafi da mu. Allah kiyaye mu.
Algata malam, mutum ya roƙi Allah waɗannan siffofin guda uku da aka lissafa kan Allah ya dawo, Allah ya ɗora shi a kansu.
Ai duk abin da aka ce na alheri ne, ai addu'a ake a roƙe shi ai. Ƙwarai kuwa. Ai roƙa ake, a roƙi Ubangiji Allah ka yi mana wa'annan sariran mu, Allah ka sa ta zama kyakkyawa. Niyyar mu Allah ka hore mata zama ikhlasi, iradan mu ta zama himma ce aliya mai ƙarfi. Shine abin da Qur'ani yake gaya mana cewa fihi ayatun bayyinatun maqama Ibrahim. Maqama Ibrahim ai su kafir ne irin na magina da suke a saka a taka ana ɗora gini. Me ya ayar da take ciki? Ayar ita ce a nuna maka in Allah ya ce kai abu iya ranka za ka yi. Nabi Ibrahim alayhi salam da aka ce gina ɗakin, in yayi shi iya ƙirji Allah zai karɓa. Da shi da Isma'il alaihi wasallam zai karɓa. Amma duba in duk wanda bai taɓa zuwa Maka ba in ya je Ka'aba sai ya faɗi, sai gaban sa ya faɗi. Dan bai tsamaci haka take ba. Irin wannan tsawon ka dinga takawa yana sa yana yi, to Allah ya ce wannan ayatun bayyana. Aya ce za ta nuna maka haka ake wa Allah. In ya ce ka yi, ka tashi tsayen da sai dai shi Ubangiji da kansa ya dinga ja maka za mu ce rage. Amma ba ka dinga ƙoƙarin ƙiwuya ba ka so ka yi ba kai kaza kaza. Idan ake wa Allah haka, ya halicce ka bai toye maka komai ba. Wanda in ka duk abin da ka sani ya maka, ko ji ko gani ko ɗanɗano ko miƙewa ka tashi ka ci abinci inarki, ka sha ruwa ka ji ɗanɗanonsa, ya shige ta maƙogwaronka, ya shiga inda ake so, ƙoda ta sarrafa shi, ya gama ya fita. Ka ga wanda ƙoda su taɓa, ka ga yadda yake, ana zuwa ana yi masa dialysis. Ma duk bai maka haka bayan ma ya ce masa kai kaza, kana ƙiwuya, kana ganin ƙyashi, kana ganin ƙyashi. Ya fito da rana ta komai ba a taɓa turo maka bil ba, amma NEPA sai ta turo maka. Ba ruwanka da wannan, duk abin da ya ce shi za a yi, kowa sai dinga ganin ƙyashi. Me muke masa? In aka ɗauki abu ɗaya tak namu aka auna, ba wanda zai sha labu. In dai aka ce da shi za ka shiga aji, ba abin da za ka kai. Akwai wanda ya ce shi ba zai shiga aljanna da rahama Allah ba. Malami ne amma a mafarki ya yi. Ya ce zai shiga aljanna da rahama, ce Allah ni ba da rahama da aiki na, don na san na yi. Sai ce to a ɗauko aikin naka a gwada. Sai ka ɗauko ido ɗaya. Da aka saka aikin, ai ko ganin aikin nasa ba a yi ba. Babu ni'imar ido. Ce to aikin naka bai daidai da ido ɗaya ba. To ina za ka, da me za a auna na biyun? Sani za a ɗauko maka ni'imar ji, me za a yi kaza? Sai sun ga furwa Allah tuba nake. Tuba nake Allah shiga aljanna rahamarka, ma ba da aiki na ba. Eh, ba mai shiga aljanna da aikinsa, sai da rahama Allah. Wancan da ce jaza'an bima kanu ya'maluna, ai ba abin nan ce, ba ba'ul mu'adala ba ce, ta mu'adala ba ce. Eh, shine. Ai roƙonsa ake yi, muka roƙe shi sai ya amsa mana. Duk wannan abubuwan da ake ta fama da su na zamani dai Allah kiyaye mu, kada ya tafi da mu. Allah ya tafi da mu. Abin da ya faɗa ya ce za mu tafi cikin Yahudu da Nasara, ko da shiga ramin damo za mu shiga. To Allah ya kiyaye mu. Duk wanda ya shiga fa ya tabbatar in kiyama ta tashi wannan tafkin na Annabi alaihi salam sai an kore shi. Duk abin da mutum ya ana ganin zamani ne, wallahi Allah ba zai fasa ba. Ba zai fasa. Shi yasa ya gaya mana gaskiya ai. La tattabba'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in law dakalu juhra dabbin la dakaltum. Kowa ya shiga to zai ga wannan tafkin ba bai isa ba. Domin yanalu shirba minhu aqwamun wa huwa bi adi.
Sai mazajen gaske suka tsaya tsayin daka. Amin, Allah taimake mu. Wannan ta jan hankalinmu dai. Allah ce wa alal a'rafi rijal. Da arafu fa sai mazajen gaske ne za su iya kaiwa na. Ba su iya shiga aljanna ba. Mazajen da suka ansa sunansu suka tsaya tsayin daka ba su iya shiga ba. Sai a can za a ajiye su suna tsakiya, a juyar da fuskar su wajen 'yan aljanna, su faɗa abin da za su yi, su roƙi Allah ya haɗa su da su. A nan da ma su roƙi Allah ya haɗa su da su. Aka juyar da su wajen 'yan wuta su faɗa musu baƙaƙen maganganu su nemi tsari. To sannan Allah ya ce shi kenan su shiga aljanna. Sai wannan kuma roƙon Allah har akan siraɗi in an hau za ka ga muminai suna cewa rabbana atimim lana nurana wa ghafir lana. Ana kai a siraɗi fa ana sai ana addu'a atimim lana nurana, atimim lana nurana, cika mana hasken kar ya mutu. Munafukai ko shikenan duk sai ya mutu. Sai su fara cewa unzuruna naqta bismin nurikum wilaji wara'akum faltamisu Nura. Ai harkar Allah sai dai ai ta masa magiya, ya taimake mu, ya ji kanmu, ya samu kare lafiya. Eh, ba abun wasa ba ne. Kuma babu abu mai santsi da ya fitar waɗa santsi irin musulunci. Ya fi komai santsi, babu abin da yake saurin suɓucewa irinsa. Shi yasa wanda duk ya mutu an zo masa sallah sai masu rai mun yi addu'a cewa Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Shi ya fita lafiya, to mu daji bai gama cin wuta ba ne, kara ba ta iya wata barka. Duk wanda yake da rai, wanda bai san kimar musulunci yake zama kamar wasa ne, amma wanda isa me ya haɗarinsa, wanda suka zauna da annabi sai yana ta nusar da su wannan, waɗansu ya ba su shaida ce wane za ka mutu a musulunci, shi kenan kalin sai kwanta. Ai haɗari ne a ciki. Yanzu duniya ta kiɗa mamu ga baki ɗaya, ba ma ganin haɗari kowane iri. To Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam, Allah ya saka da alkhairi.